Masu kallon mu, yau ga mu a garin Pushkar, gari mai ɗimbin tarihi da al'adu da kuma wajajen yawon buɗe ido.
Bisa ga ruwayoyin da aka hikaito, bayan abin bauta Brahma ya gama halittar duniya, ya jefo wata fulawa da ake kira da lotus a kalmar Turanci. A yayin da jefo wannan fulawar ne ya haifar da samuwan wannan tafki nan take.
Bayan nan ne shi abin bauta Brahman ya sa ma wannan yanki sunan wannan fulawar, wato a kalmar Indiyanci Pushkar.
A yau ga mu a yankin wannan tafkin don kawo muku al'adu da kuma ibadu da suke gudana a wannan waje.
Ku biyo mu domin jin ƙarin bayani dangane da wannan tafki. A kowace shekara sama da mutane miliyan 1 sukan zo garin Pushkar don ibadu, aikin hajji da kuma yawon buɗe ido. Waɗannan mutane sun ƙunshi mabiya addinin Hindu, mabiya addinin Sikh da kuma 'yan sauran ƙasashe. Sama da kaso 70 na waɗannan mutane sukan ziyarci wannan tafki.
Sunan wannan tafki Pushkar Lake, wato a Hausance tafkin Pushkar. Mabiya addinin Hindu sukan ziyarci wannan waje don aikin haji da ma gudanar da wasu nau'o'i na ibadu. Mutanen ƙasan waje kuma sukan ziyarci wannan waje don yawon buɗe ido. Aikin hajjin tasu ta haɗa da tarewansu a gaɓan wannan tafki har na tsawon lokaci don samun rabauta. Sauran nau'o'i na ibadun kuma sun haɗa da zubar da tokan mamaci, wanka don wanke zunubi da kuma gudanar da addu'a na musamman a gaɓan wannan tafki.
Addinin Hindu suna da al'adar ƙona mutum bayan ya mutu. Bayan ƙona mamaci, iyalansa sukan ajiye tokarsa har na tsawon wani lokaci domin gudanar da wasu al'adu da yanke shawarar inda za a zub da tokar tasa domin nema masa salama. Wannan tafki, wato tafkin Pushkar, yana ɗaya daga cikin wajajen da ake da yaƙinin in an zubar da tokar mamaci a nan zai samu salama. Shi ya sa waɗansu mutane suka zaɓi wannan wajen domin zubar da tokar mamacinsu.
Mutane sukan yi wanka a wannan tafki don wanke zunubansu. Sannan kuma wanka a wannan tafki ba iya zunubai kawai yake wankewa ba. Addinin Hindu sun yi imani da wani kalma da ake kira karma, wato duk abin da ka yi ma wani sharri sai ya dawo kanka ko da ko Allah ya yafe maka zunubanka. Shi wannan tafki na Pushkar yana ɗaya daga cikin wajajen da ake da yaƙinin in ka yi wanka a ciki zai wanke maka wannan taɓo na karma a tattare da kai. Shi yasa mutane suke ziyartar wannan tafki don wanke zunubansu da kuma wanke wannan taɓo a tattare da su.
Kamar yadda musulmai suke da yaƙinin cewa idan suka yi addu'a a kusa da harami za ta fi karɓuwa, haka 'yan addinin Hindu suke da yaƙinin in sun yi addu'a a kusa da wannan tafkin za ta fi karɓuwa. Shi yasa suke zuwa gaɓar wannan tafki domin gudanar da addu'o'i na musamman akan buƙatunsu. Bayan gudanar da addu'o'in, sukan ciyar da kifayen da ke cikin tafkin da kuma tantabarun da ke kewayen don addu'ansu ya fi karɓuwa.
Daga cikin masu zuwa Pushkar a kowane shekara don aikin hajji akwai mabiya addinin Sikh. Amma sai dai su mabiya addinin Sikh ba a tafkin Pushkar suka gudanar da nasu hajjin ba. Wannan shine takaitaccen bayanin da muke da shi dangane da tafkin Pushkar.
Idan kun ji daɗin wannan bidiyon namu, ku danna mana liking kuma na sharing.
Ku ci gaba da bibiyan shirinmu na Travel with Asma'i domin ci gaba da kawo muku wajajen yawon buɗe ido da tarihi
a ƙasar India.